Shugabannin ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arziki na duniya sun yi alƙawarin taimaka Siriya a shirinta na kafa sabuwar gwamnati. Shugaban Amurka Joe Biden zai afuwa ga mutane 39 tare da yin sassauci akan hukuncin da aka wa wasu mutum 1,500. Bankin Duniya ya ce Najeriya na asarar dala biliyan 29 a shekara saboda rashin tsayayyar wutar lantarki. Shugabannin ƙungiyar G7 ta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya sun ce a shirye suke su taimakawa shirin da zai samar da gwamnati mai nagarta da za ta ƙunshi kowa da kowa a Siriya, wadda ba za ta sanya aƙidar bambanci ko addini a sha'anin gudanar gwamnati ba. Ƙungiyar ta G7 ta ce ta wato shirin kafa gwamnati bayan shekaru 24 na mulkin kama karya na iyalan Assad wajibi ne ya la'akari da martaba doka da oda da kare haƙƙin ɗan adam da kare haƙƙin mata da kuma kare dukkan jama'ar Siriya da suka haɗa da al'ummomi marasa rinjaye da kuma tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Shugabannin sun kuma kira ga dukkan masu ruwa da tsaki su kare martabar iyakokin Siriya da haɗin kan ƙasa da daraja 'yancin ƙasar na cin gashin kai. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya ce zai afuwa ga mutane 39 waɗanda aka yanke wa hukunci kan ƙananan laifuka, yayin da kuma zai wa wasu mutanen 1,500 sassauci kan hukuncin da aka yanke musu na zaman gidan yari. Afuwar na zuwa bayan fiye da mako guda da shugaban ƙasar ya sanya hannu kan wata doka inda ya yi wa ɗansa Hunter afuwa. Jami'ai sun ce a makon da ya gabata fadar White House ta saurari buƙatu da suka nemi Biden ya afuwa kamar da yawa ɗansa ga dabban jama'a da tarin wato da tsarin shari'ar Amurka yawa ba daidai ba. Babban bankin tarayyar Turai ana sa ran a yau Alhamis zai sanar da rage kuɗin ruwa yayin da aka sami sauƙin tsadar rayuwa a ƙasashen yankin masu amfani da kuɗin euro. Masana tattalin arziki da dama na hasashen bankin zai rage da kashi da ɗigo 0.25%. Ragin da bankin zai yi a yau zai kasance na biyar da bankin tarayyar Turai ke yin ragi ga kuɗin ruwa a wannan shekarar. To labarin suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Birnin Hamburg mai tashar jiragen ruwa da ke arewacin Jamus ya zama na farko a jihohin Jamus 16 da ya ɗauki matakin haramta shiga motocin haya da jiragen ƙasa da kowane irin makami. Matakin ya biyo bayan dokar da gwamnatin tarayya ta zartar ne da ya baiwa jihohi ƙarin ƙarfin iko na inganta tsaron al'umma. André Grote, ɗan majalisar dattijai mai kula da al'amuran cikin gida na birnin, ya ce motocin haya na cike da hada-hada a birane da ƙauyuka. A saboda haka aka ɗauki matakin domin ba da tsaro ga kowa da kowa. Akwai yiwuwar sauran jihohi na Jamus su masu basau inda ake sa ran dokar za ta fara aiki a mako mai zuwa. Dokar dai ta biyo bayan yawan samun hare-hare da wuƙa a wuraren taruwar jama'a da aka samu a birnin Solingen da ke yammacin Jamus a cikin watan Agusta, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane uku. A Najeriya, durƙushewar wutar lantarki a ƙasar ya zama ruwan dare inda ake yawan samun katsewar wutar, lamarin da ke gurgunta ci gaban tattalin arziki da zuba jari a ƙasar da ke da mafi yawan jama'a a Afirka. Bankin Duniya ya hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya na asarar kimanin dala biliyan 29 a shekara saboda rashin tsayayyar wutar lantarki da ke haifar da katsewar wutar a faɗin ƙasar baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
An gaida Abdullahi Tanko Bala da ya gabatar da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin zamu je jamhuriyar Nijar domin jin halin da ake ciki game da hararen 'yan ta'adda. Muna tafe da yanayin da ake ciki a ƙasar Siriya da ma yiwuwar dawowar mayaƙan IS a ƙasar. A ƙasar Lebanon ma za a ji yadda mutane ke komawa gida bayan gabza yaƙi tsakanin dakarun Isra'ila da kuma mayaƙan Hezbollah. Muna tafa da shirin duniya mai yayi da taɓa kalashi, amma mu ɗauko daga Najeriya. Bayan shafe shekara da shekaru ƙasar tana fitar da man fetur kuma tana shigo da tataccensa zuwa cikin gida. Yanzu haka dai ta fara fitar da tataccen man fetur zuwa ƙasashen ƙetare.
Daga Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Duk da kasancewarta ta kan gaba wajen harkar ɗanyen man fetur dai, Najeriya ta share shekaru ɗaya har 53 tana shigo da tataccen mai domin amfani na 'yan ƙasar. To sai da kuma tun daga farkon mako na jiya ne dai ƙasar ta fara nuna alamun sauyi tare da kamfanin NPC aina fitar da tataccen man zuwa daular Larabawa. Kuma a cikin wannan mako ma dai ita ma matatar Dangote da ke zama mafi girma a nahiyar Afirka ta ce ta kai tataccen man zuwa ƙasar Kamaru. Tun kafin nan dai dama Dangoten ya ce yana shirin kai man nasa zuwa ƙasashen Afirka ta Kudu da Namibia da ma Angola. Ko bayan buɗe tattaunawa da ƙasashen Nijar da Chadi da Burkina Faso da Afirka ta Tsakiya. Sabon matakin dai daga dukkanin alamu na shirin ɗora ƙasa zuwa ta kan gaba wajen fitar tataccen mai a nahiyar Afirka. Dr. Isa Abdullahi dai yana zaman ƙwararre tattalin arzikin tarayyar Najeriya. Da kuma ce matakin na zaman sabon babu ƙoƙarin ƙasar na ci gaba.
Wa'yancan shekaru da aka yi ce ana ta kashe kuɗi na banza a siyo mai daga ƙasashen waje, ila an kawo ƙarshen shi yanzu. Yana da tasiri mai girma akan tattalin arzikin Najeriya, musamman abin da ya shafi samar da aikin yi, rage ƙara wa naira daraja, samar da kuma kuɗaɗen shiga masu yawa wa ƙasa, rage zaman banza da kuma a samun ci gaba a Najeriya.
A shekarar ta shuɗe dai Najeriya ce ta hau na kan gaba wajen shigo da hajjar mai a nahiyar Afirka. Ƙasar dai ta kashe tsaba kuɗi da ya kai naira tiriliyan 7 da miliyan 700,000 wajen shigo da tataccen man a shekarar da ta ƙaran. Sai dai kuma daga dukkanin alamu har yanzu da sauran tafiya kan hanyar sabon sauyin da ke tasiri ga rayuwa da makoma. A tunanin Injiniya Muhammad Lau da ke zama wani tsohon jami'in kamfanin mai na ƙasar NNPC.
A kan suna na cewa eh muna fitar da, in an zo ana magana mu ce ai mu muna gidan mai, sannan kuma muna fitar da tataccen mai ko da kuwa lita guda ne. Dole a ce eh muna fitarwa. So a suna da huska a idanun duniya eh an fara isa wurin da ake son a isa. Amma abin da ake samu gaskiya kamin a ce ya wadatar da mu har mun samu wani raran kuɗi da za mu yi bugun gaba da shi mu tanada, sai muna iya sarrafa gangan mai miliyan 1 zuwa miliyan 2 kowace rana ko mu fitar da shi waje.
Wata shari'a da ke gaba wata kotu a nan Abuja ne ce ke iya tasiri bisa makoma harkar man fetur ɗin tarayyar Najeriya a nan gaba. Shari'a kuma da ke shirin yanke hukunci a tsakanin kamfanin Dangote da ke neman ƙara shigo da mai cikin ƙasar da su gungu da kamfanin da ke shigo da man a halin yanzu kuma ke faɗin ba hali. Ibrahim Shehu da yana zama sakatare na ƙungiyar dillalan man tarayyar Najeriya.
In wanda yake yin harkar tace mai a Najeriya ya bada farashi mai kyau kuma ya bada mai mai inganci, to kaga 'yan Najeriya za su siya. In wanda kuma zai shigo da shi ya fi bada farashi mai kyau kuma ya fi bada mai mai inganci, to kaga za a bashi ya dama ya shigo da shi. Ba wato abin da ake nufi shine gwamnati tarayya ta cire hannunta kacokan gaba ɗaya cikin harkar mai. Ya zama kamar yadda yake wasu abubuwa na yau da halin yau da kullum, za a bar mutane su shigo da shi in har ƙasa ba ta iya samar da abin da ake buƙata ba. Wato shine kamar in farashin da shi, kamar alal misali kamfanin Dangote bai ba da farashin da 'yan Najeriya suka ga ya musu daidai ba, to za a ba wani dama ya shigo da shi wanda zai iya ba da farashin watakila da ya gaza na Dangote, tunda yanzu kaga ai man yana ɗan ƙara sakkowa daga farashinsa.
Tun dai dama masu mulki na ƙasar suka wanke hannu da kafa ta gwamnati cikin batun harkar man fetur ta ɗauki lokaci tana zama bututu na tatsa arziki na 'yan ƙasa. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Sai mu tsallaka jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojan ƙasar ta ta labarin mutuwar sojoji sama da 100 da tarin fararen hula a yankin Tera na jihar Tilaberi, wanda wasu shafukan sada zumunta da ma kafofin yada labarai suka yada. Wannan na zuwa lokacin da wasu 'yan ƙasar ke nuna damuwa kan yadda 'yan ta'adda suka zafafa hare-hare kan fararen hula har ma da kan wasu garuruwa da ke kan hanyar babban birnin ƙasar a baya-bayan nan. Wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto daga birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
A wannan Laraba ce dai waɗansu kafafen yada labarai da ma shafukan sada zumunta suka ruwaito mutuwar sojojin Nijar ɗin guda 91 da fararen hula 47 a wani harin da 'yan ta'adda suka kai musu a garin Shatuman na yankin Tera cikin jihar Tilaberi. Kazalika labaran sun bayyana mutuwar wasu sojojin Nijar ɗin 43 a makon da ya gabata a cikin wani harin ta'addanci a yadda yankin na Tera. Sai dai a wata sanarwa da rundunar sojin ta Nijar ta fitar da aka karanto a gidan talabijin na ƙasa na RTN.
Ta karyata labarin, tana mai cewa.
Ces affirmations sont totalement infondées et proviennent de canaux officieux propagés par des apatrides dans l'intention de nuire.
Ta ce waɗannan labarai na shaci faɗi ne kawai waɗanda wasu 'yan ƙasa bara gurbi suke yaɗawa da nufin cutarwa.
Il est clair qu'il s'agit d'une campagne d'intoxication orchestrée par des adversaires du peuple nigérien visant à saper le moral de nos troupes et à semer la division entre les populations et nos vaillantes FDS.
A zahiri take cewa kamfe ne na neman haifar da rudani da makiyan Nijar suka ƙaddamar domin neman sanyaya gwiwoyin sojojinmu a fagen daga da haddasa rashin jituwa tsakanin al'umma da kuma jami'an tsaro.
Cependant, ces manœuvres malveillantes resteront sans effet.
Amma waɗannan miyagun manufofi ba za su yi wani tasiri ba, kuma mahukuntan ƙasa suna jaddada aniyarsu ta bayyana wa 'yan ƙasa gaskiyar dukkanin abubuwan da ke wakana a cikin ƙasa.
Les autorités réaffirment leur engagement à fournir des informations transparentes et véridiques au peuple nigérien à travers ce bulletin officiel.
Sannan muna kira ga 'yan ƙasa da su iya tantance labaran gaskiya da na ƙarya, su kaucewa yaɗa labarai irin na ƙada ƙamzon kurege.
Nous appelons tous les citoyens à faire preuve de discernement et à éviter de relayer des informations non vérifiées issues de sources douteuses.
Wannan sanarwa na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ta'adda ke zafafa kai hare-hare a baya-bayan nan kan fararen hula. Sai dai Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen ya ce babban abin damuwa a yau shine yadda matsalar ta'addancin ke yaɗuwa daga Tilaberi zuwa waɗansu jihohin ƙasar, da ma yadda 'yan ta'addan Mali da na Nijar ke neman haɗewa da na tarayyar Najeriya.
Da rashin tsaron kowa ya sani a jihar Tilaberi ne ya addaba, sannan yau sannu a hankali yana gaba zuwa jihar Dosso, jihar Tawa da ma Maradi. Yau abun tsoro a nan shine gamewar wa'annan 'yan ta'adda na Mali da na Niger, sannan kuma da na Lakurawa Najeriya, wa'anda idan aka yi la'akari harin da aka kai a Mantseka da ma sauransu jihar Konni, kowa ya san da su ne suka haɗu na su kawo ta'addanci lasiya ma babbar hanya ta ci gaban Nijar cewa da yare wadda yau ita ce ke fuskantar da har-hare.
Shi ko Malam Muhammadu Gamace, shugaban ƙungiyar direbobi ta ƙasar Nijar, nuna damuwa yayi kan yadda ya ce matsalar tsaron ta soma yaɗuwa a saman babbar hanya ta ƙasa, wanda ya ce na zama babbar barazana ga rayuwar ƙasar baki ɗaya.
Mun ji labarin cewa 'yan ta'adda koko barai ne wajen yayya wajen mun tseka sun zo suna ta'addanci. To, wagga sabuwar barazana niyyar su yayin da muka yi nazari ta ci ne a raba Yamai da tsauran jihohi kuma a sa rudani cikin matahiya, kamar yadda ka gani yau in za ka Burkina sai sojawa sun yi escort. Kenan irin sabuwar barazanar can ce suke so su kawo mana nan kuma a tsakiyar Niger, gwamnati ta ɗauki matakin ta ciwo mishi kai.
Sai dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta tabbatar a hukumance da mutuwar sojojin Nijar guda 10 a cikin hare-haren ta'addancin na baya-bayan nan a yankin na Tera, waɗanda kuma tuni aka yi jana'izar su, saɓanin sama da 130 da waɗansu shafukan sada zumunta da kafafen yada labarai suka yada. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Ana sauraron rahotannin a cikin shirin rana na sashen Hausa na DW.
DW ra'ayin malamai.
A cikin shirin namu na ra'ayin malamai a wannan mako za mu duba zaɓen da ya gudana a ƙasar Ghana. Shin menene dalilin faɗuwar gwamnati mai ci?
Ba yade yan bayan shi ma su suka bari ma bai ci ba.
Amma kuma ana yaba yanda 'yan ƙasar ta Ghana suka yi zaɓe cikin lumana.
Gwamnatin da ya ci duka, ko kai NPP ne ko ke NDC, ko duka. Yau in masara ya zo sauke, shinkafa ya zo sauke, aya mu duka daɗi.
To kowane irin ƙalubale ke jiran wannan sabuwar gwamnati?
Sabon shugaban ƙasar zai gaji mafi munin tattalin arziki a jamhuriya na huɗu.
Don jin waɗannan sai a kasance da shirin namu a ƙarshen mako.
Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. Yanzu haka ƙasashen yammacin duniya da ke yaƙi da ta'addanci na ganin an samu galba akan ƙungiyar IS a Siriya. Sai dai wannan hali da aka shiga na zuwar sabuwar gwamnati bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad, ƙungiyar na iya yin barazanan dawowa ƙasar. Wannan shine ra'ayin gwamnatin shugaba Joe Biden ta Amurka. Abin da ya sa ma shugaban ba da umarnin kai ma masu jihadi a Siriya farmaki. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Hare-haren da ake kaiwa shugabanni da mayaƙan ƙungiyar IS da sansanoninsu a tsakiyar ƙasar Siriya wani ɓangare ne na ci gaba da ƙoƙarin raunanawa da kuma fatattakar ƙungiyar. Ban kwamandan rundunar sojin Amurka na yankin Michael Erik Kurilla a kan shafin sada zumunta na dandalin X ya ce ana kai hare-hare da dama domin karya lagon 'yan ta'addar. Janar Kurilla ya ce babu shakka ba za a kyala IS ba da sake yunƙurawa don cin gajiyar halin da ake ciki a Siriya a yanzu bayan zuwan sabuwar gwamnati. Kastar Filan, Masanin kimiyyar siyasa ne.
Der Islamische Staat war ja nie völlig ausgerottet. Ne?
Ba a taɓa kawar da ƙungiyar IS ba gaba ɗaya. Wannan nasara ce ta yanki da aka yi a kan IS, amma a kan ma'auni har yanzu akwai haɗari a tsakiyar Siriya da kuma yankin gabashi. Ina ganin tunanin da Amurka ta yi na ɗaukar mataki abu ne mai kyau domin kada ƙungiyar IS ta yi amfani da halin da ake ciki a Siriya don canza abubuwa.
Dieses Machtvakuum zu verhindern bzw.
Ƙungiyar IS wacce aka girka a shekara ta 2003 a Iraƙi a lokacin da Amurka ta mamaye ƙasar, ta bankaɗa zuwa Siriya a shekara ta 2011 a lokacin da aka fara wa gwamnatin Bashar al-Assad borai. A baya ana kiran ƙungiyar da sunan Jabhat al-Nusra ko al-Nusra Front. Abu Muhammad al-Jolani, mutumin da ya jagoranci 'yan tawayen Siriyan wajen kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, shine shugabanta a wancan lokaci. Amma daga bisani al-Jolani ya raba gari da ƙungiyar ta IS da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda don kafa ƙungiyar 'yan tawaye ta Hay'at Tahrir al-Sham, wato HTS, wacce ta juya ƙungiyar Al-Qaeda baya. Kana a cikin shekarun da suka biyo baya, fafatawa tsakanin ƙungiyoyin biyu ta yi zafi sosai. Daga shekara ta 2015 ƙungiyar Al-Nusra ta fuskanci ƙaruwar matsin lamba na sojojin Amurka. Wannan ya ƙara raunana ta, yayin da a shekara ta 2019 dole ne ta yi watsi da muradunta. Duk da haka, wasu da ake kira halifofi, wato manyan sojoji da kwamandoji na IS, sun ci gaba da riƙe wuta. Ana ganin dai da wahala ƙungiyar IS kawo yanzu ta sake samun gindin zama a ƙasar Siriyar kuwa da irin sauye-sauyen da aka samu na siyasa biyo bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad. Kastar Vilan ya ce da wuya.
Es sind ja auch verschiedene lokale Agreements gemacht worden mit religiösen Gruppen, auch mit den Kurden übrigens zwischen HTS und
Ya ce an kulle yarjejeniyoyi cikin gida daban-daban da ƙungiyoyin addinai, ciki har da Kurdawa, tsakanin su da ƙungiyar HTS da kuma SDF. Hakan wani babban saƙo ne zuwa ga sauran ƙungiyoyi masu jihadi.
Hätten sie sich ganz anders verhalten und auch dieser friedliche Übergang in Damaskus.
Amurka dai ta yi gargaɗin cewar dukkanin ƙungiyoyi a Siriya su sani cewa idan suka haɗa kai da IS ko kuma suka goyi bayan ƙungiyar da kowace hanya, za a ɗora masu alhakin abin da ya biyo baya.
An gaida Abdulrahman Hassan. Har yanzu muna yankin na Gabas ta Tsakiya. Wasu daga cikin 'yan ƙasar Labanan da suka tsere wa yankunan su da ke fama da hare-hare a kudancin ƙasar sun fara komawa gida, inda suke lissafin ɗimbin asarar da aka tafka sakamakon rikicin Isra'ila da na ƙungiyar Hezbollah wanda aka kawo sa a baya-bayan nan. An dai asarar maƙudan kuɗaɗe sakamakon wannan rikici. Muntaka Hiwa ya duba mana wannan batu, ga rahoton da ya haɗa mana.
A ranar 27 ga watan jiya na Nuwamba ne dai aka cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a rikicin da aka kwashe tsawon watanni ana barin wuta a kudancin Lebanon. A lokacin da Bassam Kawand, wani mai shekaru 55 da ke sana'ar samar da zuma a ƙauyen Saidun, ya koma yankinsa. Ya ba da labarin iske yankin, musamman ma gonarsa, a ragargaje. To sai dai tsagaita wutar da aka cimma cikin watan na Nuwamba bai baiwa ire-iren Bassam damar sake komawa cikin harkokin da suka saba na neman hanyoyinsu na rayuwa ba. Yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon ɗin ya yi sanadin salwantar rayukan kusan mutum 4,000, wasu sama da 16,000 kuwa su ne suka jikkata. Akwai ma mutum fiye da miliyan 1 da suka rasa muhalli, yayin kuma da harkokin tattalin arziki masu yawan gaske suka shiga hali mawuyaci. Akalla dai kashi 60 cikin 100 na manoma a kudancin Lebanon ba su samu damar kwashe amfanin gonansu da suka noma a bana ba, a saboda wannan yaƙi. Rose Bishara, wata da ta assasa wani kamfani na sarrafa man zaitun a yankin Deir Mimas, na daga cikin waɗanda suka tafka asara mai yawa. Ta rasa kuɗin da ya kai dalar Amurka 500,000 na musamman na'urorin da kamfaninta ke aiki da su. Kafin yanzu ma dai ƙasar ta Labanan na cikin wani yanayi na tawayar tattalin arziki ne bayan hali na koma bayan harkoki da ta shiga a 2019. Faɗuwar darajar kuɗin ƙasar da tsananin tsadar kayayyaki sun ƙara hali na matsin rayuwa da kashi 82 cikin 100.
Sama da gidaje 99,000 da kuma muhimman gine-ginen gwamnati da suka haɗar da asibitoci ne yaƙin ya lalata. An kuma yi kiyasin cewa ƙasar ta tafka asara a yaƙin na Isra'ila da Hezbollah da ta kai ta kimanin dala biliyan 8 da miliyan 500, yayin kuma da wani bincike mai zaman kansa ya yi hasashen cewa asarar na iya zarta dala biliyan 20. Yayin da duniya ke taimakawa ƙasashen da yaƙi ya ɗaiɗaita, to sake gina Labanan dai na buƙatar dukiya mai yawan gaske, kamar yadda masana ke nunarwa. Tun cikin watan Oktoban shekarar 2022 ne dai ƙasar ta Labanan ke zanne babu shugaban ƙasa,